Bai kamata wannan magana na ya fito daga bakinsa ba. Wani kaman shi ya fito ya ce wai ai wannan coge ne aka yi, ba gaskiya ba ne. Akwai commissioner na higher education, beneficiary na wancan ne. Akwai PPS na gwamna, beneficiary na wancan lokaci ne. Dukansu suna nan. Ina jin a cikin wannan gwamnatin nan kadai, ina jin kwamishinoni da advisors akalla dai za su kai kusan guda 10. Sunana Abba Kawu, ni ne national chairman na jam'iyyarmu na NNPP na ƙasa baki ɗaya. Ai wannan aikin babban alheri ne wa mutanen Kano da baki ɗaya. Na farko tukuna, tushen aikin ba wai fara shi aka yi a yanzu ba, yanzu ci gaba ne aka yi. Dalilin da ya sa na faɗa haka, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine jagora ne cikin wannan ta siyasa, shine babban mu gaba ɗaya na ƙasa, presidential candidate ɗinmu. Lokacin yana gwamna a Kano, shi ya fara wannan program ɗin. Ya fara, alhamdulillah, lokacin ana maganan ɗalibai kusan 3,600 zuwa 4,000 suka samu nasaran yin wannan karatu daga ƙasashe daban-daban. Bayan ya sauka daga mulkin gwamnan Kano, sai aka binne wannan program ɗin, ba ƙara yi ba, ba wanda ya waiwaya shi. Sai kuma yanzu da ya zo da wani abun nan da NNPP aka yi zaɓe, Allah ya sa gwamnan shi ya samu nasara. Ma'ana kenan shi ma yana daga cikin wannan tafiya, shine kuma jagoran wannan tafiya. Shi ya sa sai aka sake farfado da wannan program na karatun yara daga waje. Saboda haka abu ne wanda ya riga ya samu foundation ɗin tun a da lokacin yana gwamna. Yanzu kawai ɗaurawa aka yi, aka farfado da abun, aka ci gaba. Kuma albishir ne daga wurin mutanen Kano akan cewa wannan karatun sun ga moriyan shi lokacin da shi Kwankwaso yana gwamna. Yanzu kuma da aka fara wannan, ba wai yanzu gama shi aka yi ba, yanzu ne aka fara. Yanzu ma shi gwamna Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf yana maganan cewa nan da lokaci kaɗan za a sake maimaita wannan ɗaliban nan da suka tafi karatu. Shi ma kusan 1,000 da wani abu. To saboda haka ni a Kano na ɗaya, babban nasara ne mutane Kano su gode wa Allah su samu iri wayannan mutane. Sannan kuma ina jin kun ji daga program ɗinsa da yake cewa yaran nan akwai jihohi da dama suna tura yara don saboda su je su yi karatu a waje. Amma gaba ɗaya magana ne na siyasa. Zahirin magana yana nan a Kano. Ni ina da state, wani yana da state, duk maganan nan da nake yi kowa yana ji a ƙasashen abun nan. Abin da nake faɗa a nan, sai state su turo yara guda 150 ko 200 zuwa karatu, wanda ba sa iya biyan kuɗin wannan makarantan. A ƙarshe yara su dawo, ko kuma in Allah ya sa wani, misali, idan baba ko kuma mama idan suna da hali sai su biya musu kuɗinsu da. Amma a wannan dai Abba Kabir Yusuf ya faɗa kiri-kiri, kowa yana ji akan cewa tafiyan su nan ba wani fargaban cewa hatta sannan, hatta return ticket ɗin su na jirgi an tanada musu, da abinci da wurin kwana, kuɗin school fee wanda za a biya musu. Ba wani yaro zai yi tunanin akan cewa anya waɗannan za su biya mana mu gama wannan makaranta. Dukka kafin a tura yaran nan sai da aka gama komai, yanda Bature yake cewa 100%. Ka san dai idan Bature yake maka 100%, komai ya kammala kenan. To yanzu yaran nan kawai sai dai Mai tsawon rai, insha Allahu muna yi musu fata duk Allah ya ba su cikakken lafiya da kuma a sauran kwana su gama su dawo cikin iyayensu. Wannan kawai muke jira. Amma duk wani fargaba na cewa anya yaran nan za su gama su zo, ai babu shi, don saboda an riga an tanada musu kome da kome. Kuma ni murna nike yi, gwamnatin Kano tun da Kwankwaso ya bar gwamnati har zuwa kan yanzu, yaran nan an tura su. Bayan an tura su, kafin su tashi daga nan airport, kowa ya gani, ba maganan baki ba, ba labari ba. A cikin jirgin har da ni kaina, sai da muka shiga cikin jirgin nan gaba ɗaya, muka rarraba ma yaran nan dololi akan cewa har kafin su je su sauka, su dan yi settling, su fara karatunsu, ga gudumawa wanda zai taimaka musu. Saboda haka wannan, idan kana neman zahirin gwamnati, in ka cire son rai, to ai kawai ya kare a Kano. Don saboda wannan achievement din da shi wannan dan taliki gwamnan nan da ya yi, kowa yana nan a kasan nan. Idan ka hada abubuwa, ayyuka na gwamnoni guda 10, na gwamnoni guda 10, da babban murya nake gaya maka, ka je ka bi jihohin nan ka hada ayyuka na gwamnoni guda 10, ba zai kai ayyukan da wannan dan talikin nan ya yi a Kano cikin wata 4 ne ko kuma wata 5 ko? Saboda haka alhamdulillah.
To a wannan gaba na batun tura ɗaliban nan ƙasashen waje, akwai takwaranka shugaban jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan Kano, Abdullahi Umar Ganduje. Akwai labarin da ya bayyana a sanyin safiyar yau wanda yake cewa tura ɗaliban nan ƙasashen waje ƙarya ne da kuma coge. Domin ya ce kamata ya yi a zo a inganta jami'o'in Najeriya domin sun fi wani ƙasashen waje inganci. To ya ka kalli wannan kalami na?
To ai na ɗaya abin da yake faruwa, ka san mu fatinmu muna da wani tarbiyya tun a foundation, tun a kasa. Ba rashin kunya, ba cin mutunci. Wannan shine akidanmu. Wannan akida kuma ya taso ne daga wurin jagoranmu, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In ba don haka ba, da sai in mayar da martani wanda zai girgiza su sosai. A coge ne ko ba coge ba, ku midiya ne, kuna nan a kasan nan. Lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya tura yaran nan, ai sun je sun dawo, kowa ya gani. Cikin yaran nan da ya tura suka je suka dawo, yanzu a cikin wannan gwamnatin akwai kwamishina na higher education, beneficiary na wancan ne. Akwai PPS na gwamna, beneficiary na wancan lokaci ne. Dukansu suna nan. Ina jin a cikin wannan gwamnatin nan kadai, ina jin kwamishinoni da advisors, ai yauwa, akalla dai za su kai kusan guda 10. Bayan haka kuma coge ko kuma ba coge ba, su iyaye da aka tura yaransu, ai sun sani, ko kuma yaran nan da suka tafi suka dawo, ai sun zo da certificate ɗinsu. Abu ɗaya da nike so ku gane, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wannan gwamnatin nan kuma sun zo sun ci gaba. Ai dukanmu muna nan a airport. Aka yi launching din wannan abun. Muka yi musu dinner a Government House. Muka karrama su. Muka raka su airport. Suka je suka shiga jirgi. Media gaba ɗaya kuna nan kuna nunawa. Yaran nan suka shigo jirgi. Muka shigo jirgi da ni da shi His Excellency da shi jagora. Muka shiga jirgin nan. Muka raba musu guzurin kudinsu. Jirgin nan aka rufe ƙofa. Jirgin nan ta tashi sama. To a wannan al'amarin nan wai sai mutum ya ce wai coge? Ai ina jin bai yi wa mutanen Kano adalci ba. Sannan kuma bayan haka, ai dala aka raba musu. Wanda kuma ai a kasan waje ba zai yiwu su ce ko za su siya wani abu na naira ko kuma wani abu ba. Kudi ne aka raba musu akan cewa za su je su yi.
Kano sun samu babban nasara. Abu ne dama shi nasara dama zuwa yake yi lokaci-lokaci. Sannan kuma babban sa'a Allah ya haɗa ku da wanda yake da kishin al'ummansa. Misali kamar su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma shi wannan gwamnan nan da yau Allah ya ba Kano. Ai batun iri wannan programs ai an daɗe ba a yi ba. Yau shekara nawa a Kano? Mutumin nan tun ya bar mulki gwamnan Kano ya ci gaba da hidiman iri wannan abubuwan nan. Yau wannan makarantar nan da ya buɗe, na samu labari akan cewa shine farkon makaranta irin shi wanda aka yi a Kano. To saboda haka abu ne na ci gaba. Sannan kuma babban abu, idan abu ya zo ya shafi maganan addini, akwai malamai, iyayenmu, magadan annabawa, wannan aikinsu ne. Su Aminu Daurawa da sauran mutane dukansu suna nan aka yi wannan abun. Su kansu sun yaba akan cewa iri wannan program din ba a taba samun shi ba, sai yanzu ne ake samun iri wannan program. To saboda haka fata na da mutanen Kano, ku dai Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba ku shugaba mai son ku, mai kishin ku. Saboda haka alhamdulillahi. Kuma bayan haka ma a wurin nike samun jawabi da kuma labari akan cewa har yanzu wannan makarantar ba wai a nan ta tsaya ba. Abu ne wanda tsari ne wanda aka zo don saboda a yi wa al'umman Kano aiki, gashi nan kuma ana nan kuma ana gani. Misali ɗaya da yanzu ka zan baka. Idan mutum yana magana coge ko kuma ko wani abu, ina so in dawo da wannan maganan nan baya. Auren zawarawan nan da aka yi, aure 3,600, mata da maza, mata da maza. Duk an gansu, an yi bayan aurensu, an yi musu sadaki, an ba su jari, an ba su kayan abinci, an yi musu kayan daki. To ai ina gani kaman iya abun da ai ko yarinya tana gidan babanta, a ce misali za a yi mata aure, ai iya abun da za a yi mata kenan. To yanzu idan ana maganan coge, a je a tambaye wannan ita amarya da kuma wannan shi ango akan cewa auren kun nan fa ba gaskiya ba, wai da gaskiya ne aka yi? Wani amsa za su baka? Ai ina gani kamar wannan idan tana da inda a turmi a gidanta, ai sai ta buga maka. Don saboda abu ne na zahiri, gashi nan an yi, an gani, kowa ya gani da idanunsa. Kun zo kuna magana cewa ba ma shi kadai ba, His Excellency. Muna jin maganganu daga wurin sauran mutane ma akan cewa akwai wani ma wai yana tambaya na akan cewa ai wannan abun naku bashi bashi kuka ci wai kuka yi wannan abun. To in har ko za a ci bashi a yi wa mutane al'umma aiki su gani a kasa, ina waɗanda suke ciwo bashi? Gwamnatin Kano nan muna da labari sun bar bashi sama da biliyan 300. Yanzu sai ka taimaka, kai dan jarida ne, kai dan midiya ne, mu shigo cikin Kano mu fara yawo da kai, in sa ka a gaba, ka nuna mun abun biliyan 1 na wancan gwamnati. Idan ka nuna mun, ga guzurin da zan yi maka, na tabbata ba za ka yi mun ba. Abun biliyan 1, mun ga an yi overhead bridge guda uku. In ka cire wannan, a nuna mana abun naira biliyan 1, biliyan 2 wanda aka yi. To saboda haka duk wani maganganun kawai ba ma daɗin ji, magana ne na siyasa. Kuma idan mutum zai yi maganan siyasa, don Allah ya yi maganan hankali da kuma maganan nazari wanda zai taimaki kanshi da kuma jama'a. Wannan program na nursing da aka yi a Madobi, shi ma program ne mai muhimmanci wanda yake akwai wani tsarin da aka yi a wurin, da aka fitar a wurin, wanda kuma an kaddamar akan cewa za a yi, wanda A wurin wani doctor ya fito ya yi magana wanda kuma ni ina da sani. A duk Najeriya, a duk Najeriya, wannan community nursing da kuma community abun nan, ɗayan wanne ne?
Midwifery.
Midwifery. Ai shi ne farko a Najeriya. Wannan program din abin da ake nufi ba komai ba ne. Idan mutane suna kauye, mutane suna karkara, duk mutumin da ya yi rashin lafiya dole ne zai nemi ina ne asibiti, ina ne za a kai shi. To a wannan program din sai za a yi training din yara mata da maza wanda suke garurukan nan, za su je su zauna a wurin. Dama 'yan wurin ne. Shi dama a wannan program din ba a training, misali yanzu wani yana kauyen, wani yana garin, a ce aha, aha, to ba yin haka.
Gaya, a ɗauko shi a kawo shi
Dama ainihin 'yan garin su ne za a yi training. Ma'ana za su zauna a garin, dama su suna nan a garin. Idan wani abu ya tashi, ko na aihuwa ko wani emergency, rayuwa ne na ɗan adam. A koda yaushe komai yana iya faruwa a rayuwanka. To maimako a yi rushing ɗinka zuwa wani gari ana neman asibiti da sauransu. So dama akwai waɗannan. Su za su je abin da ake ce mishi a turanci kaman likitoci suna cewa first aid. Su za su fara attending ɗinka kafin wani abu. Don saboda da yawa yana faruwa kamar mace tana so ta haihu, sai ana so a yi rushing ɗinta zuwa asibiti. A garin neman mota da bata lokaci da gargadan hanya ma, wata ma a ce ko ta haihu ko kuma wata ma sai ta rasu. So duk a yi avoiding ɗin iri wannan abun ne. Shi ya sa aka fitar da wannan program ɗin. Za a yi training ɗin 'yan garin, sun zama likitoci, sun zama doctor. Komen dare, komen rana, idan wani abu ya faru, in abu ne wanda za su iya yi a wurin, shikenan. In ma dai ba za su iya yi ba dai, akwai dai doctor a kanka. Sannan a nemi wani babban asibiti a dawo da mutum. So saboda haka wannan tunani ne na mai kyau. Sannan kuma duk iri wannan tunani ba wai kawai wani gardi yana nan zaune kawai don shi ɗan siyasa ya ce zai yi wannan tunanin nan ba. Tunani ne wanda tunani ne kai da kanka in ka zauna ka ga wannan tsari da kuma wannan ayyuka. Mutum ne wanda yana da akidan ya taimaka mutane, shi yake da iri wannan zurfin tunani ya kawo iri wannan programs ɗin. So ba kowa ba ne zai iya kawowa. Ko kana likita ko kana dokta ma, ba ka iya yin wannan tunani matuƙar ba ka da tausayin jama'a. Duk wanda yake da tausayin jama'a da kuma yake so ya yi wa al'umma aiki, ka san kullum shi yana cikin tunani kala-kala. Kowane wayewan gari, gobe me zan yi wa mutane su amfana, jibi me zan yi wa mutane su amfana, gata haka kullum a cikin tunaninsa kenan. To kaga wannan tsarin nan da shi Kwankwaso ya yi da shi gwamna ba ƙaramin tunani ba ne. Kuma iri wannan program ɗin ba a taɓa samun iri wannan program ɗin a ko'ina ba. School of Nursing, School of Midwifery, ga sunan suna nan da yawa, amma sai ka rasa community nursing da kuma community abin nan ɗin a ciki. Saboda haka wannan tunani ne mai zurfi, tunani ne na mutane akan cewa wanda suke so su yi wa al'umma aiki. Sannan kuma fatana da kuma shawaran da zan ba da, su waɗanda za a yi musu wannan training, su kuma sai su riƙe abin da kyau da kuma amanan mutane, su lura da mutane akan cewa ga amanan da aka ba su, wannan program da kuma wannan training ɗin sai ya tafi daidai, ya samu amfani, ya yi wa al'umma amfani. Na ɗaya, saƙona zuwa al'umman Kano, musamman shari'ar nan da ake yi na Injiniya Abba Kabir Yusuf. Al'umman Kano su tashi da addu'a, su tabbatar cewa insha Allahu da yardan Allah, ba wani abun da ya faru a Kano. Don saboda ba ƙaramin asara ba ne yau idan aka ce an rasa kamar iri wannan mulki na Doctor, na Abba Kabir Yusuf a Kano.
Sun gani, sun ji, kuma sun lura sosai. A cikin tun da dai kawai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sauka akan mulkin gwamnan Kano, ba a taɓa samun wani aiki na kirki wanda zai yi wa mutane amfani cikin wancan shekara 8 nan da waɗancan mutane nan suka yi ba, sai kuma yanzu aka sake dawo. Saboda haka mu kullum fatanmu a samu shugaba na gari, shugaba kuma wanda yake da tausayin talakawa, ya yi wa al'umma aiki, shine da mafatanmu kullum. Saboda haka a taya shi da addu'a. Ba mutane ne wanda za a zo su yi ta kwasan kuɗin mutane. Na tabbata yanzu wannan ayyukan nan da Abba Kabir yake yi, wani kawai kaman yadda ka san za ka dafa wuka ne a cikin cikinsa, baya so a yi wannan abun don saboda tonan asiri ne da kuma fallasa ne. Don da yawa mutane suna bugo waya suna tambaya cewa ashe ana yin haka a gwamnati? Wato mutane mamaki ma suke yi. To saboda haka kaga duk wanda bai samu daman yi ba, da kuma dama wanda baya son ya yi iri wannan taimakon ma talakawa, su abun haushi ne a wurinsu. Ba sa so su ga iri wannan program. Ana is like kaman ana waye ma mutane kai ne. Idan ba ku sani ba, kudinku da yake zuwa daga gwamnati, daga federal, ga abubuwan da ya kamata a yi muku, amma kuma ba a yi muku. So dama duk iri wannan shi duk aiki mai kyau tonan asiri ne ma waɗanda ba sa so su yi wannan, ko kuma waɗanda ba su da niyan yin wannan ayyuka. Saboda haka ba ƙaramin ƙalubale ba ne shi Abba Kabir zai yi facing, don saboda it's like kamar ya zo da tonan asiri. Abun nan da ake cewa ba zai yiwu ba, kariya ne, zai yiwu, kuma gashi nan a ƙasa. Zai yiwu din kuma ba wai a baki ba, gashi nan ya ajiye musu a ƙasa, gashi nan kuma sun gani. Saboda haka Allah ya bar mana Kano da Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan kuma Allah ba mu zaman lafiya a Najeriya da baki ɗaya.